Baba Suda, Sarkin Labari.
Masu ababen hawa da dama, musamman 'yan sahu, sun yi ƙarin wuce kima ga fasinjojinsu. Ko me yasa?
Ƙarin mai ne ya ja wannan tsadar ababen hawan.
To sai dai fa wasu daga cikin fasinjojin sun ce kawai tsabar fakewa da guzba ce domin a harbi karsana a ƙarin da suke yi.
Ƙarin man ganin kaman bai yi ya kai yanda su suke daɗa tsawwala mana kuɗin a daidaita sahun ba.
Yayin da al'umma ke kokawa dangane da ƙarin kuɗi da aka yi musu idan za su hau abin hawa, su kuwa wasu direbobi da ke bin hanyar Gaya agajin mahukunta suka nema domin a gyara hanyar, duba da yadda ake tafka asara.
Gurin ya ci mota ya kai shida ko bakwai. Yanzu gashi a gaban ka ga mota uku.
Kuna ina masu wuce gona da iri a shafukan sada zumuntar zamani? To ku yi kuna sani, domin hukumomi sun gama shiri tsaf don saka kafar wando ɗaya da ku.
Matasa na yawan amfani da wannan kafofi na cin zarafin mutane.
Ku dai kawai ku biyo mu don jin yadda za ta wakana idan muka shiga cikin shirin. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da haka, sannan mu da sake haɗuwa ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda.
Sarkin Labari.
Wanda ke ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Ni dai sunana Abubakar Sabo, kuma da yardar Allah ni zan jagoranci gabatar da shirin na wannan lokaci. Kafin kuwa mu shiga cikinsa, za mu fara da labarai a takaici.
Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakori ya ce tun da aka shigo wannan shekara ta 2026 bai ji labarin an samu wani faɗan daba tsakanin unguwanni ba a sassan jihar Kano, sakamakon tashi tsaye da aka yi wajen magance matsalar. Rundunar tsaro da ke yaƙi da faɗan daba da ƙwacen waya da kuma daƙile ta'ammali da kayan maye ta Anti-Phone Snatching Force a nan Kano ta cafke wasu matasa biyu bisa zargin su da yashe kayayyakin gidan wata matar aure a unguwar Shekar Mai Ɗaki da ke ƙaramar hukumar Kumbotso. Tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano Nasiru Yusuf Gawuna ya yi rajista tare da karɓar katin zama ɗan jam'iyyar ADC a mazaɓarsa ta Gawuna da ke ƙaramar hukumar Nasarawa. Wannan mataki na zuwa ne bayan da ya fice daga jam'iyyar APC, inda ya bayyana cewar shawarar tasa ta barin jam'iyyar ta kasance ta ƙashin kansa kuma cikin lumana. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya nemi amincewar Majalisar Dattawa domin karɓo bashin dala biliyan 6 domin amfani da shi a harkokin gwamnati. Maryam Shehu Dalatu daga sashen labarai.
Sannu da ƙoƙari mai karatun labarai. Daga karatun labaran ne kuma za mu je ga ra'ayoyin da kuka turo mana kan jigon rahotannin shirin da ya gabata, wanda ya duba kan yadda wasu daga cikin teloli suka riƙe ɗinkunan mutane har yanzu ba su yi musu ba, bayan kuma sun biya su kuɗin. An waiwaye su kuma an tarar sun rufe shagunansu sun tafi hutu, kasancewar za su yi aure a wannan makon, tare da jakadiya Aisha Ibrahim Abdul.
Za mu fara da saƙon Abdulaziz Isa Gadanya, inda ya ce gaskiya telolin wannan zamanin ba sa cika alkawari, domin wani lokacin gwara network da su. Sabiu Dan Hajiya ya ce Baba Suda, ni dai nawa telan ya cika min alkawari, domin tun sallah ya rage sati 2 ya sallame ni. Allah ya ƙaro kwastomomi masu albarka. Sakon Fa'iza Lawan Sheshe ta ce teloli a dinga ƙoƙarin cika alkawari, domin shi alkawari abin tambaya ne, ya kamata mutane su yi ƙoƙarin koyar ɗinki ko don gujewa takaicin tela. Amina Rabi'u ta ce mu kam teloli muna ganin ta kanmu a gurin customers, ni kam keke na a goman ƙarshe ya lalace ne ta fama da shi. Musbahu a wake tambura ya ce ai idan bera da sata daddawa ita ma da wari, kai mai ɗinkin ka kai ɗinkin da wuri idan Allah ya hore maka, kai kuma malam tela ka sani alkawari shine mutum, idan ya kawo maka a makare ka gaya masa gaskiya. Sakon Sa'adatu Sunusi ya ce Baba Suda, ai da alama wasu ma balaguro suka yi don wayar su bata shiga kuma sun ci kuɗin ɗinki. Sakon Ɗayyab Tela ɗan goro ya ce Baba Suda, dole sai an ɓuya an rufe shagon ɗinki saboda mutanen za su takura maka sai ka yi musu ɗinkin su, shi yasa ake rufe shagon a fita aje a huta. Mu karkare da saƙon Ahmad Musa, inda ya ce Baba Suda, gaskiya akwai telolin da ba sa cika alkawari, kuma yin hakan ba daidai ba ne. Fatan Allah ya ganar da su su zama masu cika alkawari, amin.
An gaida Indo. Jigon rahotannin shirin nonon rana zai duba ne kan yadda ake zargin direbobin ababen hawa na haya ke amfani da tashin man fetur wajen gallazawa al'umma. Sanin kowa ne dai cewa da zarar an ce mai ya dan motsa, to su kuma sai su wasa wukarsu da niyyar yankan inda suke so, amma a cikin fasinjoji.
Inda bai kai ya kawo ba sai ka ji an zabga kuɗin da ya wuce hankali, wanda da za a hada da ƙarin da aka yi musu sai a ga tabbas ƙarin ya wuce yadda ake tsammani. Misali, waɗanda ake zuwa ₦200 sai su mayar da shi ₦300 ko 400 ko ma fiye. To mai sauro, wani abin takaicin ma da wasu mutanen ke hange shine da zarar an ce an sauke farashin ƙarin da aka yi, to fa su ba lallai ne a ce su sauke ƙarin da suka yi ba, haka za su bar shi a ci gaba da tafiya. Tun fasinjoji suna ɗan ƙorafe-ƙorafe da 'yan gunaguni har ma su gaji su daina. Kayya, kan haka ne jakadan Suda Adam Abubakar Indallahi ya jiyo mana ta bakin wasu daga cikin fasinjojin.
Muna zuwa kasuwa akan ₦400, 500.
Wace kasuwa kenan? Daga ina kake hawa zuwa ina?
Daga Sharaɗa gidan wanka muna zuwa kasuwar Farm Center 300. Yanzu wani ka bashi 400 ma kun ta diragin da shi kenan, sai ka cika mai ₦100. Kana yi yana yi, kai kasuwa ba daɗi, shi ma ba daɗi, sai kana Allah annabi haka kake. Muna neman wannan abu, muna ta addu'a Allah ya kawo mana ƙarshen sa.
Daga nan zuwa nan sai ka ji kuɗin motar ya ƙaru. In ma tafiya ta nesa ce, abinda da kake zuwa a 1000 sai ka ji yanzu kusan 2000. Kwanan nan gaskiya na je garinmu 2500, amma da 'yata za ta koma sai 3000 ta biya abin hawa. Sannan daga nan ma ka je tasha a 500 ne, amma ta a 1000 aka kai ta. Daga nan Sharaɗa zuwa Mil 9 a da sai ka je 500, 600, amma nan karan 1000 ma aka ce mata, a 1000 ma da ke ta samu suka yi da suka karɓa.
To ana ganin wai saboda karuwar kuɗin man fetur ne. Wannan ƙarin da suka yi, kina ganin yayi daidai da ƙarin su ma da suka samu na mai a gidajen mai, ko kuma a'a su ƙarin nasu ya zarce yadda ake tunani?
Ƙarin man ganin ke kaman bai yi ya kai yanda su suke daɗa tsawwala mana kuɗin a daidaita sahun ba.
To ko me ke sawa direbobin ababen hawa, musamman 'yan sahun, ke yin hakan? Kasancewar su ne kullum ake tare da su a cikin al'umma. Tambayar kenan da jakadun Suda Aisha Ibrahim Abdul da takwararta Aisha Suleiman suka yi wa direbobin sahun.
Ƙarin mai ne ya ja wannan tsadar ababen hawan, don mu ma kanmu ba so muke ba, to amma saboda duba da yanayi shine yasa. Amma ƙarin ma gashi nan ba yiwuwa yake ba, saboda mutane kowa ya riga ya saba ga abin da yake biya, kuma mu ma muka ce za mu ɗauka a yanda muke ɗauka farashin da abin mu ma zai mana ba daɗi ne, saboda duk lita an ƙara mata kusan ₦600. Shine dalilin abin da ya sa muke ɗan ƙarawa 50, 100 abin da ya sa.
A ɓangaren mutane suna ganin wai ku ɓangaren ku 'yan adaidaita sahu kuna murna ma da wannan ƙarin.
Duk wanda yake dai adali ai ba zai yi murna da wannan ƙarin ba, saboda kai ma in bai shafe ka ta ɓangaren adaidaita sahu ba, dole zai shafe ka ta wani ɓangaren. Kaga menene abin murna, menene farin cikin ka a ciki? Kai ma fa musulmi ne, kana neman wa kanka da 'yan uwanka musulmai sauƙi, ya za ka yi murna da wannan abu?
Daga Sharaɗan nan zuwa Bata da nawa kuke ɗauka, kuma yanzu nawa kuke ɗauka?
A da ana biyan 500, amma yanzu takan iya biya 600, 700.
Da nawa kuke siyan litan man, kuma yanzu nawa ta?
Da muna siya 820, amma yanzu kuma ta koma 1300 da naira 50 wani gidan jan man, wasu kuma da 385.
Wallahi abin da ya sa kuɗin mota ya tsada saboda tsadan man nan da ya tsada ne gaba ki ɗaya al'amuran sun bi sun dagule. Mu ba mu ji daɗin wannan abin da ya faru da suka ƙara mana wannan kuɗin mai ba, amma muna roƙon gwamnati ta taimaka ta saukar mana da man nan ya dawo farashin sanada.
Amma fa al'umma suna ganin kamar cewa wai ku a ɓangaren ku murna kuke yi da ƙarin kuɗin man nan.
Wallahi mu ba murna muke ba, saboda wallahi a da an kana samun 2000, a yanzu ko 1000 ba ka iya samu. Na zuba kuɗin masu babur ma ba da haɗuwa yake ba, barantana ka samu abin da aka ci a bakinka.
Daga nan Sharaɗa zuwa Bata nawa kuke ɗauka a da, kuma yanzu nawa kuke ɗauka?
Da abin da muke ɗauka 400 muke ɗauka, to amma a yanzu a 500 ɗin ma an ka ɗauki mutum ka kai shi Bata, daga Sharaɗa zuwa Bata 500, wallahi ba fita kurin da ɗauka ake yi.
Da yake masu iya magana na cewa da na gaba ake ganin zurfin ruwa, hakan ya sa muka dangana har zuwa ga shugabannin 'yan sahun don jin ko su suka gani suna yi. Wato dai ko su ne suka nuna musu zurfin ruwan tunda su ne a gaba. Tambayar kenan da jakadanmu Hassan Mamuda Ya'u ya yi wa ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyin 'yan sahu ɗin.
Sunana Ashiru Sallau Gabari, shugaban ƙungiyar babura masu kafa uku ta To'an. Wannan sana'a tamu ita ce ƙashin bayan mu'amala duk da ake yin ta a nan jihar Kano. Duba da cewar ƙarin kuɗin mai da aka yi, a matsayin matakinmu na shugabannin wayannan ƙungiyoyi mukan yi tarurruka da direbobinmu don nuna musu abubuwan da idace. Ko a jiya bayan mun haɗu mun yi taro na gamayyar ƙungiyoyi, mun yaɗa bayanai wanda zai sauka ƙasa akan direbobinmu su yi wa fasinja sassauci, duba da cewar muna nan muna bin abin mataki na neman sassauci da ragin wannan kuɗaɗen mai. Amma lillahi wa rasulihi, ƙarin da aka yi bai zama ya haure tunanin fasinja da za su yi ƙorafi a kai ba. To yanzu gashi an yi ƙarin kuɗin mai.
Da kana siyan man 9,000, yanzu sai ka sai mai na naira 16,000, 15,000 wanda zai ishe ka aiki. Nawa ka samu, nawa ka biya kuɗin balas? To wannan da lillahi wa rasulihi, ƙarin mu daga ɓangaren ƙungiyoyin mu ba mu ba su damar su yi ƙari ba, kuma na tabbatar direbobin mu masu ɗaukan ɗa'a da jin ƙai na al'umma ne, ba za su yi ƙarin da ya wuce hankali ba.
Don jin yadda ya kamata a ce ana yin ma'amalar aiki ko cinikayya a mahangar addinin Musulunci, Jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi ta yi taɓin alli da ɗaya daga cikin maluma a nan jihar Kano, wato Malam Ali Ɗan Abba, wanda yanzu haka shi ke zaman kwamishina na biya hukumar shari'a da ke nan Kano. Ga kuma abin da ya ci.
Game da sha'anin al'amarin kasuwanci, ko a sai ko a sayarwa, abinda ake buƙata tausayawa da nuna ƙaunar juna. Mutum ya dinga ganin shi ma a karan kansa yana son afuwa da rangwame. To duk lokacin da irin waɗannan abubuwan idan aka samu afuwar su, to kamata ya yi al'umma a dinga tausaya mata. Kada ya zama dan kana kasuwanci ka ce kai ba za ka tausaya ba, in baka ba za ka yi hasarar wannan addu'a da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi wa masu saye da sayarwa, ya ce Allah ji kan ba wanda ya zamana a sayansa ko sayarwa, dan haka yake rangwame, wato mai tausayi ne a cikin wannan sha'anin. Dan haka sai mai ƙoƙari muga cewa mun zamanto masu rangwame a cikin sha'anin mu.
To wannan dai shine jigon rahotannin shirin namu na wannan lokaci, wanda tuni muka ɗora shi a shafinmu na Facebook da Lafiyam Kano, har ma kuma jakada Adam Abubakar Inda Lahi ya leƙa shafin, ga ma kaɗan daga cikin ra'ayoyin naku da ya tsakuro.
Za mu fara da ra'ayin Aminu Ma'azi 'yan Sango, a inda ya ce ƙwarai da gaske wannan batu haka yake, domin a baya ma haka aka yi lokacin da man ya tashi sun ƙara, amma da ya sauko ba su rage ba. Shi ma Abubakar Ladan Fage cewa ya gaskiya dai wannan abin sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin wallahi karamar tafiya a yanzu sai gaji an ce maka ₦200. Gaskiya dai ya kamata hukumomi su shiga cikin lamarin nan. Baba Suda, ai lamarin ƙasa ta sai dai addu'a, duk wanda ya samu dama akan wani sai ya dama, in ji Faruk Musa. Sammani Alhaji Musa shi ma cewa ya yi haka ɗabi'ar take, duk sanda mai ya ƙaru a ƙara kuɗin sufuri, amma da zarar ya sauka babu ruwansu, haka za a ci gaba da wahala. Talaka ka koma ga Allah shine kawai mafita. Suda, haka abin yake, amma ba duka aka tara aka zama ɗaya ba, kowa da halinsa. Allah dai ya kawo mana sauƙi cikin lamarin mu, amin. In ji Zakariya Murtala na Darmanawa. Ra'ayin Hassana Sharif Abdul Jalil ta ce wannan haka yake Baba Suda, wallahi ko an rage kuɗin mai ba sa ragewa, kuma wannan duk akan talaka yake karewa. Ismaila ɗan saurayi ya ce lallai kam abin haka yake, aini babu ruwana da hawan abin hawa, in dai tafiyar kusa ce a keke na kawai nake tafiya, ya fi mun sauƙi. Asiya Awwal Hussein ta ce Baba Suda, ai wannan abun ba abin dacewa ba ne, komai in kana so sai ya gagare ka, hatta ziyara tsadar abin hawa ya gagare mutum ya yi shi. Karkare ga ra'ayin Maryam Ɗanliti a inda ta ce tabbas wasu sun ƙara amma wasu har yanzu ba su ƙara ba. Babban matsalar ko da mai ya sako su kuma ba za su sako da kuɗin ba. Ya kamata dai masu abin hawa a dinga dubawa ana tausaya mana. Abubakar Sabo, gare ka.
Allah kyauta da kuma sa za a gyara. Da haka dai kuma za mu ɗan tsahirta albashi mun da sai mu ɗora.
Kai ko tuna da farkon da Najeriya, dan tana noman gyaɗa, mun taɓa noman auduga, mun yi noman koko duniya, kwana ake tashi kullum ake, sai ga man fetur ya fito. To mun rikide mun yadda su mun riƙe man fetur to ya tafi.
Marabanmu. Yanzu kuma shirin na Baba Suda zai lula zuwa ƙaramar hukumar Gaya, inda a daren Litinin ɗin nan wasu motoci har guda uku suka faɗi a kan titin Wudil zuwa Gaya, dab da sakatariyar ƙaramar hukumar Gaya. Ana zai zargin har ran mutum ɗaya ya salwanta baya ga tarin al'umma da lafiyar ta jikkita. Batu na dai da ba shi ne faro ba, kamar yadda wasu daga cikin waɗanda abin ya ritsa da su suka bayyana, ciki har da wani direban roka wanda ya ɗauko itace tun daga jihar Bauchi da nufin kawa nan Kano, amma motar tasa ta faɗi a Gayan.
Sunana Idris Muhammad, direban trailer ne. Mun taso daga Lagos ne, mun ɗauko lemo na kamfani. Mun zo nan Gaya misalin ƙarfe 4, muna shirin za mu shiga gari, za mu yi sallah, za mu wuce Maiduguri. Ba mu ankara ba kawai sai muka ga rami a gaban mu. Kuma ramin nan ba kowa ne san da shi ba gaskiya. Gurin yana da zurfi, ramin ya kai guda uku a jere a gurin. Da duk motan da ya dake shi so ɗaya, to in ya faɗa na biyun dole sai ta kwaci bayan da zai da ita.
Mota gashi ta faɗi, bodin ta ya balle, kaya ya zube, ya faffashe gashi nan. Mutum da ya rasu, fasinja ne muka ɗauko shi, dan Adamawa ne. Jiya sun kai shi Kano, to a can suka ce ya rasu. So sun ɗauke shi sun tafi da shi. Ya kamata a ce a gyara hanyar nan saboda motocin dakon kayan sun yawa. Hanya akwai matsi, ga rami, abin yayi yawa. Daga azumi farko zuwa yanzu gurin ya ci mota ya kai shida ko bakwai. Yanzu gashi a gaban ka ga mota uku, ga wancan roka yanzu da safe, wannan misalin ƙarfe 4 shi ma yanzu gashi ya faɗi. To ya za mu yi? Ga muna nan muna jira da masu dukiya su zo san halin da muke ciki. Yanzu haka direban yana can a rufe.
Usman Abubakar, yaron motar roka ne, dubalan itace. Tsautsayi ne da Allah kawo mana shi da kuma yanayin wajen kuma ga yanda yake. Muna gaya ne itace muka ɗauko daga Bauchi, Kano za mu kai shi.
Abubakar Aliyu, abin da ya faru da motar mu tsautsayi ne dai na yau da kullum wanda bai wuce ranar shi. Ba wani kaɗai ba, daga ni har direban mun yi raunuka. Kuma gaskiya muna da buƙatar taimako akan wannan hanya da mutane 'yan uwa musulmai da ma mafi yawancin su muna buƙata. Muna kuma jawo hankali ga mutane da gwamnati a taimaka wannan hanyar, ko ba dan mu ba, domin mutanen da ke wucewa. Gaskiya haka tana faruwa a wannan guri sosai, saboda ba ma mu kaɗai ba ne, mun zo mun iska wata ta faɗi a yan, mu ma mun zo mun faɗi. Kaga ko ai ba yanzu aka fara ba. Motoci uku ne, saboda kaga idan ba a gyara wannan hanya ba gaba ba mu san guda nawa za ta faɗi ba.
Titi ne dai da gwamnatin tarayya ta ɗauki gabarai tsawon lokaci har kawo yanzu ya gagara ƙarasawa. Sha Allah za mu ci gaba da bibiyar wannan batu har zuwa ga mahukuntan da abin ya shafa don jin ta ɓangaren su. Yanzu kuma shirin zai leƙa shelkwatar rundunar 'yan sandan jihar Kano da ke unguwar Bompai kai tsaye, ya kuma yi birki a ofishin kwamishinan 'yan sandan, wato Ibrahim Adam Bakori. Ta cikin shirin ɗan sanda da jama'a na nan gidan rediyon Dala, ya ce ya waje ba duk masu amfani da shafukan sada zumuntar zamani suna cin mutuncin mutane su shiga taitayinsu, domin tuni sun kammala tattara bayanai, kuma nan da kowane lokaci za su miƙa wa gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, domin yin nazari da kuma sanin hanyar da za a bi wajen magance faruwa hakan. Kasancewar shi kansa gwamnan Kanan da ma sauran al'umma abubuwan baya musu daɗi.
Ko yau da safen na ko wanda ya fito a wani yana zage-zage, muka fara aiki a kan shi, daga baya muka gane ashe akwai taɓin hankali a kan shi. To duk da haka mu tsaya nan muna ci gaba da bincike da gaske ne yana da hankali ko bai da shi. Kuma ko sati 2 da wuce gab da sallah, mai girma gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf shi kanshi wani abu ya dame shi, ya tara mu duka jami'an tsaro na Kano, ya za a yi a tunkari wannan abu. Ba wai mu kaɗai ba, gwamnatin Kano ma da kuma ƙasa baki ɗaya wannan abu na damu. So da yawanci wani abubuwan da kake gani tashin hankali daga wannan kafofin yawanci yake tasowa. Mutum zai tashi ya zauna kawai ya ƙirƙiro abin da babu shi a ciki, ba a ma san da shi ba. To da ka kawo shi kuma ka mai tambaya sai ce wallahi kawai shaiɗan ya sa shi wannan. To a gaskiya wannan ƙalubale ya fi a Kano, ni dai a sani matasa na yawan amfani da wannan kafofi na cin zarafin mutane, suna yin amfani da shi kuma na tada ƙaimin hasuma da rigingimu. Amma dai muna nan muna yin namu, in Allah da kuma za a samu rago shi da yardar Allah.
CP Bakori bai tsaya a nan ba, sai da ya magantu kan balahirar da ta faru a wasu ƙauyuka da ke ƙaramar hukumar Wudil, har aka sami salwantar ran wani jami'in tsaro, inda a hannu guda su ma al'ummar garin suka tafka asara mai yawa domin an yi kone-kone masu tarin yawa a garin.
Na Wudil muna kan shi, kes ne wanda aka kawo mana korafi, muka je mu gayyaci shi wanda ya laifin. To a haka su kuma suka tarbe suka kashe mu dan sanda ɗaya. To amma ko jiya mun tattauna da jami'an gwamnati da ciyaman na Dawakin Kudu, Wudil, Bunkure da Rano. To muna nan a kai muna ganin yana za a bullo mu abu a samu zaman lafiya a wurin.
To Allah ya ba da ikon ɗaukan matakin da ya dace ya kuma tsare mu da tsarewarsa. Duk da cewar a hannu guda CP Bakorin ya ce zuwansa Kano a matsayin kwamishinan 'yan sanda kwalliya ta biya kuɗin sabulu a wajensa. Domin da a ce a sha'anin aikinsa bai zo Kano ba, aikuwa da an babbaya da ƙura, kasancewar tarin ilimin da ya samu da bai same shi ba.
Na zo Kano kuma nasarar da na samu ban ma zacin same ta ba da ikon Allah. Kuma horon da na samu na ɗan sanda, alhamdulillahi ina godiya. Ko yau na bar Kano, to alhamdulillah dai na yi abin da ya kamata in yi, kuma duk da haka ba zan bari ba. Allah ya sa ran da Allah ya ce zan bar Kano za mu ci gaba da yi, za mu tabbatar da Kano ta samu zaman lafiya da tsaro wanda take buƙata. Gaskiya alhamdulillah kuɗin da zo da shi na cin mashi.
Kwama na wuce.
Alhamdulillah.
Yawon da ne na aikin ɗan sanda shekara 29 ban taɓa ganin gari irin Kano ba. Da ban aiki Kano ba na ba aiki, to daga baya zan ji ba daɗi, zan yi nadama. To na gode Inspector General ɗan sanda da ya kawo. So na Kanowa mutane ne masu karamci, masu son tsaro, masu bin doka, masu ba da haɗin kai ga jami'an tsaro. Alhamdulillah, ni dai yanzu ko yau kasuwa tashi aka man kace dan kula ya ci riba.
Daga rundunar 'yan sandan bar kuma mu yi zarce zuwa rahotannin 'yan zazu ta cikin shirin Suda, wanda jakada Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ya haɗa zai karantu.
Waiwayen tafiyar bitar rahotannin 'yan zazun na wannan rana zai fara ne da rahoton ɗan zazu Yusuf na Daba Ismail, wanda ya kawo dangane da yadda aka gurfanar da wasu matasa da zargin aikata laifin fashi da makami.
Daga nan babbar kotun jiha mai zamanta a unguwar Miller Road, inda kotun ta hori wasu matasa huɗu da ɗaurin shekara 10 kowannensu. Kotun ta samu waɗannan matasan da laifin haɗa baki da kuma fashi da makami. Mai shari'a Adam Abdullahi ya ayyana cewar kotun ta gamsu matasan sun haɗa baki sun aikata laifin fashi da makami a unguwanni daban-daban.
To shi kuwa ɗan zazu Hassan Mamuda Ya'u ya kawo nasa rahoton zazun ne dangane da yadda aka kama wasu matasa da ake zargin su da aikata sata a yankin Sheka, har ma kuma aka samu nasarar fara gano wasu daga cikin kayayyakin da suka ɗauka ɗin a inda suka sai da su.
Shekara ta 21, mazaunin Mandaɗo.
Me kai aka kawo ka nan?
Sata muka yi. Mun ɗau kayan amarya, 'yan sababbin abubuwa haka, kamar irin 'yan robobi haka da kofuna.
Ya kai kuka san cewar bata nan?
Zuwa ta yi ta sa mu muka ɗauko mata abu a gidan, shine muka san bata nan.
Ta san ku kenan?
Eh, ta san mu.
Wani sai ya ce kun ci amana kenan?
Eh, kusan hakan ne gaskiya, tunda ta san mu mun san ta.
A don haka ne ma za mu zanta da kwamandan rundunar.
Mai magana Nura Salisu Sharaɗa, kwamanda na Antifon Snatching, wato da aka fi sani da Kusof. Yara ne ƙanana kwata-kwata, ina ganin yaran nan ba da ya shekara 20 ma, har suka san su je su buɗe gida su shiga su ɗeba kaya da yake cikin gidan nan, har wayarin har tagogi suka cire. Amma wani lokacin saboda rashin mai da hankali namu na mutane na al'umma, har suka yi wannan aikin suka gama su uku, amma ba wanda ya iya ganin su, ba wanda ya iya cewa ga abin da aka yi.
To idan muka je ga rahoton ɗan zazu Adam Abubakar Indallahi kuwa, ya zanta ne da wani mai sana'ar siyar da yashi a Mangala don shigar da shi cikin unguwanni da ƙananan lokunan da mota ba za ta je ba, wanda kuma ya bayyana irin tarin alharai da rufin asirin da yake samu da wannan sana'a, duk da wasu suna ganin ƙarama ce.
Sunana Garba Dashiru, unguwar Sharaɗa. Tun da aka siyo min jaki muna kai taki gonaki, to kuma Allah da ikonsa kuma sai gonakin suka yi nisa, to kuma tun asali an sanni da jakin, to shine kuma sai aka fara "Garba kai min ƙasa, kai min yashi." To shine yanzu sai Allah da ikonsa muka samu guri muka fito muke yin sana'ar, muke ci da iyalanmu da wannan harkar. Ita harka ce wacce take da rufin asiri. Ina da 'ya'ya kimanin guda 10, da ita nake ci da iyalaina, nake biya musu kuɗin makaranta.
To fatan dai matasa da ma sauran al'umma a daina raina sana'a, tunda dai Hausawa sun ce kwai a baka ya fi kaza a kurki. Ƙaramar sana'ar mai rufin asiri ta fi babbar sana'ar da kullum ake hankoro kuma ta kasa samuwa. Matasa kuma masu ɗauke-ɗauke da ma sauran manyan laifuka, Ubangiji ya shirya, mun tsaya iya haka. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, Baba Suda.
Da haka ne kuma za mu karkare shirin namu na wannan lokaci. A madadin dukkanin abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan zazu, Tijjani da mai sanya min idanu, Muzammil Ibrahim ya kasai jagora. Amina Ahmad Abbas ya sarrafa na'ura, ya kuma sada ni da ku, ni Abakar Sabo da na gabatar nake cewa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan za mu ci gaba da kasancewa lafiya.